Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana, gaskiya akwai matsala. Wato idan ‘yan arewa basu tashi tsaye ba, idan basu tashi daga baccin da suke ba, in basu farka ba, to wallahi akwai matsala babba. Muna ji muna gani za a zo, in ba a yi wasa ba, mu da yin mulki a ƙasan nan kuma ƙila sai dai a ce tattaɓa kunne ko kuma wani generation da za su zo a nan gaba za su fara ai kakanni kakannin mu rabon da a ce an samu wani ɗan arewa ko musulmi bahaushe yayi mulki a wannan ƙasa tun wasu zamani da suka wuce. Wallahi wallahi idan bamu tashi tsaye ba, muna ji muna gani, ba mu ba mulki. Akwai wani clip da yanzu zamu saurara wanda Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi yayi a 11 ga watan April shekara ta 2022, 2022. Mu buɗe kunnuwan mu da kunnen basira mu saurari wannan saƙo mu ji, mu saurari wannan saƙo mu ji. Akwai clip da nayi posting jiya wanda yayi wani magana a farkon shekarar nan, yake cewa idan kuka kuskura irin waɗannan arnan suka karɓi mulki, to namu ta ƙare. To mu saurari wannan clip, akwai saƙo mai mahimmanci. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Duba ƙasar nan, alkawali aka yi. In kuna jin ana cewa constitution, constitution ɗin nan tsarin dokar ƙasa yadda za a zauna lafiya. Kuma aka ce under the sovereignty of God, ƙarƙashin Ubangiji, domin mu musulmi ne da wanda ba musulmi ba, a zauna lafiya a ƙasar nan. Uwayenmu da shugabanninmu tun lokacin zuwan Turawa suka rattaba hannu a zauna lafiya, kuma muna kan wannan zaman lafiya da wannan alkawali da aka yi. Kullum muna cika namu ɓangaren alkawali, amma su fa ba sa cikawa, ba sa cikawa. Yaushe akwai lokacin da marigayi Shehu Musa Yar'adua ya rasu, Allah ji ƙanshi, aka ce kun yi alkawalin cewa mulki in ya je arewa kuma ya je kudu. A wannan fati nashi suna da alkawalin. Saboda haka su nasu ɓangaren sun yi shekara 8, ta yi musu daɗi har sun nemi su ƙara a kai, sai da Allah ya kawo na jigajigan 'yan siyasa suka sa suka yi tsaye, sannan bata wuce ba. An sai 'yan abin nan, me yake da suna, 'yan majalisu, an yi komai, ba abin da ba a yi ba, kawai jira ake a rattaba hannu a majalisa a ce ya wuce, don daɗi, don taka mu da aka yi. Ina son gaya muku, a wannan lokacin in ba irin nan masallacin Sultan Bello da wurare 'yan kaɗan kaɗan ba, ba a jin ma sauti. An yi alkawalin a yi shekara 8 ya komo nan, da namu ya zo sai suka ƙoƙarin murɗe wannan alkawali. Shikenan, da suka ga ba zai yi ba, sai suka ce to mu duba mu gani, mu in za mu zaɓa musu shugabanni sai mu zaɓa musu zaki, su kuma za su zaɓo mana sai su zaɓo mana tunkiya. Sai suka duba suka gani, to ya za a yi mu ba su mulkin nan amma ya zama ba cikakke ba? Sai suka wurgo mana shi, ya zo kan Alhaji Muhammadu, ya yi bazata gaskiya, don cikin shekara biyun nan ya taimaka muna fiye da yadda kuke tsammani. Cikin shekara biyun nan nashi sun fi albarka akan wayansu shekarun. To amma me, Da Allah ya ɗauki abun shi, na'ibi ya zo ya cika shekara 2, sai aka ce to ai har yanzu wannan lokacin wayancan ne na arewa su ƙare ba, ku bari a zo a ci gaba a samu wani cikin su ya fito. Suka ce allambaran a koma constitution, maganan party shirme ne, a koma me constitution. Constitution ya ce kowa na da yanci ya fito, saboda haka da yancin constitution muka fito. Da yancin me suka fito? Ba maganan party ba. To shikenan suka fito kuma suka yi abin da za su yi, suka murɗa, suka ɗauke mulki, suka ƙara abin da za su yi. To yanzu an zo kuma sun ce party kuma ta ce a mai da mulki kudu in arewa ta yi. To gashi kuma arewa ta yi nata, saboda haka a mai da shi kudu. To ba ku ne kuka ce a wancan lokacin constitution za a koma ba? Mun koma constitution, kuma yanzu kuna so ku dawo da mu party? Ba su da amana, innahum la aymana lahum. Saboda haka muna kira 'yan siyasan mu kwansu da kwarkwatansu, duk mai son fitowa ya fito, duk mai son fitowa ya fito. Ba maganan wani party ya ce north south. Maganan in kana son ƙuri'un mu zo ka gaya muna mai zaka muna. Ba maganan sak, ba maganan wani abu, wanda zai muna aiki kawai zo mu zaɓe shi. Kowaye da ya zo ya gaya muna me zai muna, kuma me yayi a da. Mu duba, mu duba mu gani wanda ya dace kawai mu zaɓe shi, mu yi mai ƙuri'a. Amma ba maganan wani ya zo ya ce kama kama, ba wani kama kama, an riga an kame mu dama. Saboda haka duk wani ɗan siyasa da ke so ya fito, kowaye ya fito, ga fili ga me doki. Kuma insha Allah ina muku bushara ne, wallahi ina ganin wato sinin 7 sinin na Yusuf ne suka wuce, insha Allah sun wuce. In kun lura Muhammad ya fara karuwa ko? Insha Allah abubuwa za su gyaru bi iznillah. Ku sa ranku balle cikin azumin nan ku dinga sujada kuna roƙon Allah, waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Insha Allah za ku ga Allah ya fitar muna da wanda zai fitar da mu daga wannan kunci. Saboda haka ƙuri'a ce, kowa ya fito ya kaɗa. Ba maganan wai kuma a dafe dafe wai a danne wannan, kada ku yadda da wannan sam. Duka party ɗin da APC da PDP, kada ku yadda wai a ce a'a an yi wani consensus. Consensus ɗin me? Constitution ya ce mutum ya fito, kowa ya fito a gwada a gani. Allah shirya da mu.
In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.